Umarni, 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 umarni.
Na tabbata in ka zamo adali za ka taka rawar gani ka ganin ba a cutar da wannan ƙaramar yarinya ba da zargin lashe kurwan masoyinta, alhalin ka fi kowa sanin yadda take son sa da kuma yadda take da tarihi a tsatsansu.
Ni me yasa kake gaya min wannan? Ni fa wallahi gaba ki ɗaya ka ɗaure min kai wallahi. Gaba ɗaya wallahi ka ɗaure min kai. Wallahi Allah ni wa'innan maganganun naka wallahi sun caza min kai wallahi. Ni gaba ɗaya wallahi Allah gani nake wallahi Allah.
Ni ma kaina da aka bani wannan umarnin sai da na jijjiga, kuma sai na yi tunanin ai ba ni kaɗai ya kamata abin ya ɗaure wa kai ba. Amma in ka shirya ka bani amsa ta, in Allah ya yarda zan kwance maka kai.
Umarni, umarni.
Ya mai jikin?
Kai ne dan Allah ka je wurin malam ka karɓo mai.
Ah wallahi. Shi yasa ma na zo wallahi gobe. To, insha Allah. Yanzu zan je.
Umarni, umarni.
Ke wallahi mai rauni wallahi na rasa. Saboda kin san halin da ake ciki ana. Dan gwaggo da babu an ba ƙyale ki.
Na ji gaba yin hakan na kasa.
Insha Allah zan shiga da ke. Amma fa yanzu ba zan shiga da ke. Magana ta gaskiya. Eh, ya haƙuri. Kin gane? Ki yi haƙuri ki bari sai duhun dare ya ratsa zan kai ki. Ci gaba da wannan da hirar ku. Shi ma kansa wallahi nake gaya har mafarkin ki yake.
Kuma abin da ke bani mamaki, an ɗauki karan tsana.
Ni har tausayi take bani. Mero iya ko ba haka take ba. Wata rana muna sai kaga ta mana banza. Ina tunanin kamar tana da aljanu fa.
Gaskiya ne, ni kaina na yi Ta shigo ne.
Har tausayin ta nake ji.
Amma dai duk da haka abin da ake mata kwata-kwata ba a kyauta.
Ni me yasa su Goggo suke mata haka ne? Bai kamata ba wallahi.
Ba tare da na yi ko Don Allah ka taimaka min. Babansa ya kore ni. Gwaggonsa ta hantare ni. Sa mun takunkumi saboda Allah su suke na in
Kar ka je maka ka zo ka wannan, amma kin gane? Ina cewa kin yadda za ki fito? Kin yadda?
Kin ga jikin nawa ko? Ai na samu sauƙi. Yanzu ma ai a jikin ki yake. Saboda na tabbata kin fi ni jin raɗaɗin abin da ke damunki. Sai dai mu fatan Allah ya yi mana baki ɗaya.
Mamman, ya za a yi mu kawar da ƙaiƙayin zukatanmu?
Neman mu ne kawai suka amma matsalar ban san su wa za su jagoranci wannan al'amari.
Ni da kai. Ka ƙyale ni, kawai ka shiga ka same ni. Yanzu burina ya cika tunda mun yi arba da kai.
Dan Allah, ki daure. Zo mu je ko a bayan ƙofar nan ki ɓuya. Ni dai dan Allah ki daure. Haka na fito daga gidan cikin zulumi, ina ta tunanin yadda Goggo ta samu Mairo a gidan. Na ringa jin kamar kan na tafi. Ina addu'ar Allah kar ya sa Goggo ta gane ta gane.
To amma me ya faru da ka dawo?
Ban tarar da Mairo ba. Hakan kuma ban ga wata alama wadda Goggo ta ganta ba. Sai na tambayi marigayi abin da ya faru, kuma sai ya ce min kar na damu, Allah yana tare da su. Amma akwai abin da na fahimta.
Me kenan kake nufi?
Akwai abin da Mamman ya ɓoye min game da rashin lafiyarsa.
Me yasa ka faɗi haka? Kada ka damu, ni ma hakan na fahimta. Akwai lauje cikin naɗi a larurarsa, shi yasa ma nake son jin yadda komai ya faru.
Ƙwarai, bayan kwana 2 da faruwa haka, larurarsa ta yi tsamari don ko mutane baya iya ganewa. Ba ma wannan ne abin wani ɗaukan hankali ba, sai ƙwayar idonsa da ta canja, ni kaɗai nake ganin yanayin. Sai bayan rasuwarsa, Mairo take gaya min ita ma ta ga wannan yanayin.
Wane irin yanayi kenan?
Ta canja launi, ta koma kalar ruwan zaiba. Maganarsa ta canja, sai gura-gura yake, yana faɗin Harɗo Hashim a kan kunnena.
Waye Harɗo Hashim?
Mai gari na yanzu da ke kan karagar mulki.
Mai gari? Me ya haɗa lalurar Mamman da mai gari?
Ƙwarai, ka bar kaza cikin gashinta, don rashin hujjar kamawa shi yasa kawai na bar magana.
Baka da sauran abin da kake buƙatar ji daga Nashi, ka yi abu na gaba.
To shikenan Nashi, na gode, kuma na yi maka alƙawarin ba ma kai ba, hatta da iyayensa. Insha Allahu sai zuciyarsu ta yi wasai. Na gode.
Umarni.
Wannan takardar ko tantama ba na yi. In tana da alaƙa da ƙauyen Marke. Wannan ka gane wace rijiya ce?
Ko ba wannan rijiyar ba, ta yan huluna ce. A tabbas.
Lallai duk wani mutum da yake cikin ƙauyen nan yana cikin haɗari. In dai ya haɗa alaƙa da Isa Ƙaho.
Ta yiwu. Amma me yasa kake tunanin yana da alaƙa da Isa Ƙaho?
Saboda zuri'ar Isa Ƙaho su ne 'yan siyan kasada kuma babu kuɗin biya. Idan ka duba daga zuwansa ya hargitsa komai a garin nan.
Ka san wani abu ɗaya? Sai dai in tuba ga Allah, Allah na tuba astaghfirullah. Don duk abin da ya sami 'yan garin nan, ko ma menene da hannuna da silata. Saboda ni ne nan na gan shi na bashi masauki na bashi wajen zama saboda son zuciyata da biyan bukatuna na gabana na yau da gobe saboda in ji ka san ni ba na san in ji ni babu.
Salamu alaikum. Barka dai. Da Allah ciki zaka je?
Eh, zan je ciki.
Da Allah ina so kai mun sallama da mai gari, ka ce ana sallama.
Aiko zai yi wahala ku haɗu.
Ko saboda me?
Eh to, yana ɗan rashin lafiya.
To ka ji ɗan nema, haka zaka ce mun ba shi da lafiya. Amma ka ce ba zai iya fitowa ba, ba zai iya gani na ba. Da Allah ko da yana da rashin lafiyar, ka ce ana sallama da shi.
Baka da labarin da mai gari ba shi da lafiya, kuma rashin lafiyar da ba zai iya ganawa da kowa ba?
Ban sani ba, amma wace irin larura ce? Wataƙila ina da maganinta.
Sai dai idan za ka iya ƙwato muryar wadda aka amshe.
Umarni, umarni, umarni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mira kenan, ana lissafin nuna. Ina inna?
Ta je gidan Dada.
Ta je ina?
Ta je gidan Dada.
Allah isa dai ba ta je yunƙurin raba mu ba ne.
Raba mu kuma?
Eh mana, jikina na bani faruwar haka, amma ko yanzu kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba.
Ban fahimce ka ba.
Yanzu abu ɗaya nake so ki tabbatar min da shi. Da gaske kun yi aure da ke da Mamman kafin ya rasu? Kada ki damu.
Ina za ka?
Zan je kabarin Mamman ne domin in tabbatar da sahihin labarin mutuwarsa.
Umarni, umarni, umarni.
Ka san Allah Habibu, ba zan taɓa ɗagawa baƙonka ƙafa ba. Sai na kawar da shi daga doron.
Haba Abashe, da za ka burge ni da za ka ƙyale shi, saboda auren ƙanwata Mero ne ba za a taɓa bashi ba.
Kar ka kashe ni Siraju.
Wannan Siraja kuma? Ni ɗin? Abashe, Habibu ne fa ni fa Abashe.
Kar ka kashe ni Siraju.
Abashe. Oh! Ke kwa jama'a! Jama'a!
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku ya jama'a, dan Allah ku kawo mana ɗauki.
Ɗauki.
Kada ya cinye kura kamar jama'ar ta cinye kuran mamma.
Eh, ni ne. Jama'a!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umarni.
Mero! Mero! Kin gani ko? Dama na gaya miki Mamman bai mutu ba. Na cika umarni, na ciro shi daga kabari bayan shekara 1 da mutuwarsa. Mamman, ka miƙe, ka wartsake, ga ka a cikin gidan su Mero, tsaye a gaban Mero, tana kallon ka. Na cika duk umarnin da aka bani. Mamman, saura naka. Ina so ka bankaɗo sirrin wa'anda suka so su kashe ka. Ka wanke Mero daga zargin da mahaifanka suke mata na maita. Mamman, ka ƙarasa gaban Mero.